Girmama. Yana cikin girmamawa, duk garin Allah na duniya ne, na Allah ne, duk garin duniya na Allah ne. Mai yasa ya zaɓan mashi Makka? Yace inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim man dakhalahu. To wani gari ne Allah ya ce man dakhalahu kana amin in ba garin manzon Allah ba? Amma da ya ga shi Allah ina ruwan shi da zai kawo annabi, zai kawo shi a garin da in dai mutumin duniya ne da jiya za a yi rayu a garin da don Allah ya gaya maka shi Allah ne. Gari ne mai dutse, mai kwari da hawa, ba za a yi ginin da ake so ba, ba za a samu wata ya ba. Yake nan nake so in gan shi. Shi yasa ma Annabi Ibrahim da ya zo ya ajiye Isma'il a wurin, sai ina ce rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zar'in inda baitikal muharram rabbi ij'alni min nas wa qala min samarati. Allah, in ba kai ba ai nan ba wurin rayuwa ba ne. Na sauke wajen zuriya ta eh min zurriyyati biwadin, ga korama ba a shuka. To amma Allah, abin da nake so ne, kai ka ce a kawo nan, ka sa duk zuciyar duniya ya zo nan, ka azurta mutanen da minan samarati. Addu'an kenan yanzu ba a noma, amma abincin gari ya fi daga garin kuɗin da ake noma. Ba ruwa ɗan kuma ya fi. Sai ce wa asrihi rasulan, ka ta da manzo a cikin su babba. Shi yasa manzo Allah ya ce ana da'awatu abi Ibrahim, bi addu'an babana Ibrahim. To kaga nan Allah subhanahu wata'ala ya girmama manzon Allah, ya kawo shi garin da yake da ɗaki. Duk duniya ga ɗakin Allah ne, amma ainihin ɗakin da ya ce nan ne ɗakin, ka je ka gani. Shi Allah ai ba wai kawa ne ba, dole ne ya kama in ka je ba za ka gani ba da dutse da suminti, sai wannan kyallen da aka rufe shi kawai. Kuma Allah ya ce shi ne nan ne wurin, kuma man da hala wuka na ali. Yau garin manzon Allah inda aka haifi annabi, idan ka shiga garin ka ɗauko dutse ka kawo garin ku, ka cuce shi. Ciyawan garin ba a yanka. In ka ga abin ba bai zan kama shi ba. Idan ka duba littafin bigiru, za ka ga idan ice ya fito a cikin garin Makka, baka isa ka yanke reshinsa ba, saboda tsanantawan malamai suka ce to yau sai ga icen ya zo ta gefe ƙarshen haramin inda aka ce ba a farauta. Da icen ya tsoro sai ya reshe, reshen ya fita harami, amma tushen yana cikin haramin, kar ka yanke shi. Idan kuma yana waje ne, saboda alfarma. Sai da manzon Allah ya samu masu yake ce illal isfira was sanali sagatina. In ba haka ba ba cire komai a yake. To amma na dan sauke muku irin yan kirare ɗin nan, makera sa samu su yi amfani da shi, wannan ku cire saboda wa Annabi Muhammad. Kada mutane su ɗauka, to me yasa annabi ya fi kowa ne? Ai Allah ya ajiye shi a garin shi ne, shi yasa ga ce a'a, bari ku gane, ai darajar annabi dutsen ya samu, Makka ma darajar annabi ya samu. Annabi ya shekara 53. Allah ya ce to bari a nuna wa masu cewa ka samu daraja don Maka ne, tashi ka koma ƙauyen can ya sirba. Wannan Allah ya bar Maka ta halin da dai ba daɗi, kowa ya san tarihi. Halin ba daɗi dai ya tashi dai ya koma Maka Madina. Yana komawa Madina, ta tashi daga Yasriba ta koma Al-Madinatul Munawwara. Annabi ya ce abin da kai wa wanka Allah ya ce duk na yi maka. Yadda ka na haramta maka, kai ma ka haramta Madina, na yi. To Annabi Ibrahim babana ya ce rabbi an yi zata min Allah ta'ala rabbi inni askantu min zurriyyati, ka yanko mishi da'iba ka kawo ni, me za ka bani shi? Aljanna za a yanko maka. Ma baina qabri wa minbari rawdatun min aljanna. Yau in kana son ka ga ka shiga aljanna, je ka Madina. In kana son ka ga dutse dan aljanna, je ka Madina. Annabi ya ce huɗu jabal yuhibbuna wa yuhibbu jabal min jibal janna. Wannan kaga ashe kenan Makka ya samu daraja don annabi, amma Madina gashi a wajen malamai a kabarin annabi ne, kabarin annabi ya fi Ka'aba. Kai annabi shi zo zan mai kama ainihin manzo Allah ya ce Allah ka ba ka yi ma Makka alkhairi cewa duk wanda ya yi ibada ɗaya a wurin za ka ba shi lada sau 2000. Ya ce to na baka naka 1000. Sai annabi ya kawo wani magana kuma wanda ba shi a Makka.